And ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da shigowa shirin namu mai taken bambancin sha'awa da soyayya. Kuna tare da ni mai gabatar da shirin Hadiza Balarabe, wadda a cikin wannan shirin naku za mu riƙa kawo muku bayanai wanda suka shafi mabambanta tsakanin soyayya da sha'awa, wanda zai taimaka muku wajen fahimtar inda soyayya ta dosa da kuma sha'awa. Muna godiya sosai ga masoyan Autar Soyayya YouTube channel. Masu sauraron mu, kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, kada mu ɗora wani episode ɗin ba ku saurara ba. Episode na farko a yau wanda za mu fara kawo muku shine za mu fara bayani da abin daga tushe dangane da ita kanta soyayyar ma. Sannan kuma wannan karatun namu wanda zai dinga zuwa muku dangane da bambancin sha'awa da soyayya, za mu ringa yin shi ne a bidiyo da kuma audio. Shi yasa muke gaya muku cewa ku danna subscribe da alamar ƙararrawa a Autar Soyayya YouTube channel don samun shi da zarar mun ɗora. Alhamdulillahi, akwai abin da nake so ku gane shine zai yi matuƙar wahala mutum ya iya tantance haƙiƙanin ma'anar soyayya. Dalili ko shine don takan canja ta ɗauki surori daban-daban da launuka mabambanta gwargwadon mutanen da suke yin ta. Kamar misali, akwai buƙatar mu kalli abubuwa kamar haka: zamani, wuri da shekara. Sannan kuma za mu iya kallon ilimi da jahilci, za mu iya kallon aure da sauransu. Bari mu fara da zamani. Idan aka ce za a kalli soyayya ta fuskar zamani, ba dole ba ne soyayyar da aka yi ta a shekara 50 ta zama ita ake yi a yau. Sannan kuma idan muka kalli wuri, misali irin soyayyar da ake yi a ƙasar Turai takan bambanta da wacce Larabawa da mu kuma baƙaƙe muke yi. Kun ga kenan in ta zo a kan zamani, shekaru daban-daban yanayin soyayya kan canza. Sannan kuma in wuri ne, ƙasa daban-daban, kowa da irin yadda suke soyayyarsu. Yanzu idan muka yi magana a kan shekara kuma, manyan mutane da matasan da suke tasowa, kowa da yadda yake nuna ƙaunarsa ga masoyinsa. Misali, dattijo ba zai sauko ya zama yaro ƙarami ba, duk da dai soyayya ba ruwanta da tsufa, amma akwai ƙaruwar hankali da sanin ya kamata. Sannan wani abu kuma da salon soyayya kan canzawa shine wadata da rashi. In mai wadata zai nuna ƙaunarsa ga masoyiyarsa, yana da hanyoyi da yake bi, musamman wajen yin amfani da abin da yake hannunsa wajen zaɓen inda za a je, da inda za a zauna, da abin da za a ci, sannan kuma irin kyaututtukan da zai riga bayarwa. Kun ga ba lallai kenan wanda ba shi da shi ba ya nuna soyayyar shi ta irin wannan hanyar, sakamakon mai shi daban, mara shi daban. Bayan haka kuma in muka zo kan maganan kamar soyayya a kan aure, akwai cikakken 'yanci wajen yin amfani da duk wasu lafazozi da yin aiki da duk wata gaɓa don nuna soyayya a ƙarƙashin aure kenan. Ga cikakkiyar hidima don jin daɗin masoyi, wannan bai samuwa a samartaka zalla ba tare da aure ba. Sannan idan muka ɗauki ilimi da jahilci, wanda ya karatu ya haɗu da jama'a daban-daban masu siffar rayuwa mabambanta game da cakuɗuwa da fahimtar Turawa, dole tsarin soyayyarsa da mace ya bambanta da wanda bai je makaranta ba. To kafin mutum ya tantance ma'anar soyayya, yana da buƙatar ya kalli kusurwoyi da dama game da nazari kan bambance-bambancen matattaran jama'a da addinansu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Haka ƙauna take. Duk wani mai yin magana a kan soyayya zaka ji ya ƙara kan musayar ƙauna ta kowace siffa. In mace za ta fito da zuciyarta gaba ɗaya ta danƙa wa namiji, to lallai akwai buƙatar shi ma ya yanke hannayensa ya miƙa mata. Soyayya a taƙaice dai hidima ce ta zuciya da sauran gaɓoɓi ba tare da su sauraron godiya ko tukuici ba. Aiki take sanyawa tuƙuru wanda yake taimakawa, tausayawa, tausasawa da ba da kariya haka. Kenan ba kamar yadda ake rayawa cewa tana hana ganin laifi ba, takan yi ƙoƙarin maganin laifin ne kafin ya auku.
Da fatan mutane kuna ganewa. In ya bayyana kuma in laifin kuma ya bayyana, takan yi ƙoƙarin gyarawa ba ta lulluɓe ba. Sannan ba yanda za a yi soyayya ta zama wata hanya ta biyan buƙatar wani shi kaɗai, ko ta taƙaitu da amfanuwa da abin da yake hannun wani. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka guji abin hannun mutane sai su ma su soka. In ƙauna ta taƙaice maka ma ta zuciya, sai ta koma sha'awa, wacce take kamar wutar kara ne mai balbala. Kun san wutar kara ai, da macewa a ɗan lokaci kaɗan. Kun san wutar kara, lokacin ka kunna ta za ta tashi fufufufufu tana ci, amma lokaci kaɗan kuma sai ka ga ta mutu. Shi yasa in mutum ya yi nazari mai zurfi sosai zai fahimci shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa masoya wajen zaɓen abokin rayuwa. Sai ya lissafo abubuwa da galibi su suke ɗaukar hankalin mutum wajen zaɓen abokin rayuwa. In mace tana da dukiya misali, tabbas za a iya sha'awar aurenta don abin hannunta. Haka in mutum yana da hali, bai rasa samun wacce zai zauna da ita komai muninsa. Kenan zancen kuɗi ake yi, ba kuma hanyar da za a fassara kwaɗayi da soyayya ba. Don zancen ya kasu kashi biyu ne, ko dai ƙaunar mutum ko ƙaunar abin hannunsa. In dai za a iya zancen ƙaunar mutum, to ko kaɗan ba za a duba cewa yana da hali ko bai da hali ba. Bare a tambaye shi aikinsa da irin gidan da zai zauna da matsayin danginsa a gwamnatance. Ƙauna ta tsakani da zuciya ne da gaɓoɓi, ba tare da wai ta ƙetare zuwa sutura ba, bare a yi maganar kamar irin aljihun mutum haka. Sannan kuma in mutum zai nemi mace mai arziki, to tun farko fa kada ya yi zancen musayar motsin zuciya ko ta yi masa hidimar yau da kullum, bare kuma 'yan uwansa game da iyaye. Yana iya miƙa wuyarsa in bai da buƙatar komi daga gare ta. A nan kuma ba mai iya kawo zancen soyayya gaskiya, saboda zancen kuɗi ake yi. Haka ko shi ma namiji, in dai za a gwamutse soyayyar shi don abin hannun shi, kansa ya sani zai yi wahala ya manta wahalhalun da ya yi kamin ya mallake ta. To duk wanda bai wuce ga shi ba ko ga wa'innan abubuwan da na lissafa, to lallai bai fi ƙarfin wulaƙanci ba. Da yawa wasu sai dai su turo mata abubuwan kamar abubuwan sawwaƙe rayuwa, ko su ajiye saduwar dare a matsayin hanyar nuna soyayya. Tabbas waɗannan sun yi hidimar badawa, amma zuciya ba ta yi aiki ba gaskiya. Daga yanzu za mu fara tunanin ko kallo ɗaya zai iya sanyawa ka ƙaunaci mutum, ka iya kasadar miƙa masa rayuwarka har abada, ka ba shi amanar jin daɗinka na dindindin da sakankancewa da cewa ba zai cutar da kai ba, kuma ba zai yarda da duk wani abin da zai cutar da kai ba, ƙarami ne shi ko babba. Ka tabbatar da cewa komi kake bi da kana like kamar misali duk abin da kake biɗa na duniya da shiriyar lahira za ka iya samu a hannunsa. Tabbas daga mace ta yi ado ba za a iya gane hakan zai samu ba. Haka daga namiji ya sami kuɗi ba zai yiwu a sakar masa jiki ba. Hanyoyin da za a bi don cimma soyayya ta gaskiya da samun abokin rayuwa da juya tunanin masoyi game da toshe ɓarakar da take fatattakar alaƙoƙin masoya da ma'aurata su ne za su zama mana tafarki a wannan sabon shirin da yardar Allah. Masu sauraron mu, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel, wanda kuma kuke tare da ni Hadiza Balarabe. A yau muke magana akan bambancin soyayya da sha'awa. Duk waɗannan misalan da na kawo muku, masu sauraron mu, mutane kan kalli soyayya ta wa'innan fuskokin ne. Sannan kuma mutane da yawa a wannan zamanin suna kuskure daban-daban ta hanyar kallon soyayya ta wata manufa daban. To yanzu kamar misalan da na kawo muku akan cewa in mutum zai auri yarinya saboda kuɗinta ne, to fa gaskiya ya san cewa kuɗi ne zai yi aiki, ba wai zuciya da jiki ba, ba kuma soyayya zai ma hidima ba. Sannan kuma babu abubuwan nan da na lissafa a kan wanda soyayya take ɗauke a tafarkinsu, musamman kamar aiki da soyayya take sanyawa tuƙuru na wanda yake taimakawa, kamar tausayawa, tausasawa da ba da kariya, Sannan kuma ba kamar wai a ce wai rayawa a zuciya cewa wai tana hana ganin laifi ba, takan yi ƙoƙarin maganin laifin ne kafin ya auku ma. Saboda in har kana sa abin da kake so, za ka yi ƙoƙarin ma magance shi daga irin aikata wasu abubuwa da ka san ba ka so ko ka kauce ma abin da sauransu. Amma in har ba ƙaunar mutum kake saboda Allah ba, ainihin soyayya kake mutum, to irin wayannan abubuwan za ka ga duk suna faruwa. Sannan a ƙarshe, kamar yadda na kawo muku misali, kallo ɗaya gaskiya ba zai iya sa ka ƙaunaci mutum a lokaci ɗaya ba. Wannan sai dai in sha'awa za ta iya zuwa da shi. Saboda misali, in ka kalli mutum, a nan ne fa za ka gane fa wai wannan mutumin da za ka yi rayuwa da shi ne ba zai cutar da kai ba. Ka tabbatar da cewa duk abin da ka buɗa a duniya na shirya duniya da lahira za ka samu tare da shi. Sannan kuma za ka sakankance zuciyarka ka ɗauka gaba ɗaya ka ba mutum. To kun ga kallo ɗaya is not enough ya zama cewa wai ka samu wannan soyayyar. Saboda haka zan so ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, kuma ku ci gaba da bibiya ta a cikin wannan shirin namu na bambancin soyayya da sha'awa. Wanda a yau wannan episode 1 ne, kamar mun fara misali a ce mun yi shimfiɗa ne kamun mu je ga menene za mu kawo muku manyan abubuwa daban-daban. Sannan kada ku manta, a farko na yi magana akan zai yi matuƙar wahala mutum ya iya tantance haƙiƙanin ma'anar soyayya don tana canzawa, inda na kawo muku misali mai kuɗi da mai ilimi, mai kuɗi da talaka, kowa da yadda yake nuna soyayya shi, sannan kuma tsoho da yaro haka, jahili da mai ilimi, sannan shekaru, wuri, zamani da sauransu. Duk ya kamata mu riƙa duba wa'innan abubuwan akan soyayya. Dan gaskiya in mutum ya zo maka yana da kuɗi, yana miki kyaututtuka fa fa fa, shi kuma wannan yana ƙaunar ki, yana aiki da zuciya da jikin shi da lokacin shi, saboda sai ba lallai ki ce wai ya fi wancan son ki ba saboda baya miki kyaututtuka. A'a, wallahi ba haka ba ne. So ina fatan masoya Autar Soyayya YouTube channel za ku ci gaba da bibiyan mu domin jin da sauraro da kuma gani, domin wannan topic ɗin namu za mu kawo muku shi a bidiyo, sannan za mu kawo a audio. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Kada ku manta ku bibiyi shirye-shiryen namu wanda muke ɗorawa daban-daban. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, nake ce muku mun gode sosai, mu kwana lafiya, musamman masoyanmu wanda da zarar mun ɗora abu ba sa ƙasa a gwiwa wurin dubawa.